In dai ka gane, mun raba gari da kai kenan.
Eh, so nake mai magana mai amfani da hankali sai mu gane gaskiya kake faɗi. Ba zan zage ka ba, ba zan ci mutuncinka ba. Mai amfani da hankali din sai mu gane cewa
Ni ina da mutunci na ma zaka ci mutunci na ne? An zage ni, ka ga wani abu da yake raguwa a jikina an zage ni?
Yawwa to
Ni ba murna ma nake ban zo ta sauka wajen da ta ce wai gindin uwata ya sha manja, ya sha manja.
Ban gani ba.
So normal, you know.
To ba Yawa, ba matsala. Eh, I know. Abinda nake so in sani shine ina so za ka iya yadda mu tattauna da kai da hankali din, a ajiye maganar Qur'ani da hadisi.
Da ban yadda mu Da ban yadda mu tattauna ba, da ba zan ɗauko ka ba.
Ba zan
In baka da magana sai in fidda kan shigo da wani.
A sai dai idan kana jin tsoron irinmu da kaga wayayyu ne kake sauke mu, ka tsaya mi magana da kai, kaka sauke ni. Sai dai in gidadawa kake ɗaukowa, ka tsaya mi magana da kai ta hankali. Ba zan kawo ma Qur'ani ba, ba zan kawo ma hadisi.
Ya za a yi fahimci kai da ki, ya za a yi fahimci kai da kiki ne bayan ban na'urar ƙwaƙwalwa na bai taɓa jin sautin muryanka ba ko ya fahimci ko ya kake? Yanzu duk wannan nake ɗaukowa duk daƙiƙai ne dan na san daƙiƙai ne, kamar yadda na san kai daƙiƙi ne shi yasa na ɗauko ka.
Ba zan ba zan kawo ma Ba zan kawo ma alqur'ani ba, ba zan kawo ma hadisi ba. Da hankalin nake so mai amfani, mu je a hankalin naka yake, sai mu gane akwai Allah ko babu.
Ina jin Ina jin ka.
Yawwa, to shikenan. To very good. Idan ka ce babu Allah, wannan hular da take kanka watakila ka san kamfanin da ita. Wannan gilas ɗin da ka sa watakila ka san kamfanin da in ma baka san kamfanin da i ba, wanda ka sayo a gurinsa ya san kamfanin da i. Rigar jikinka ma wani kamfani ne i sananne, ko da ka san kamfanin ko baka sani ba, ka yadda na yadda a wani kamfani aka yi ta. Ina so dan ja na baka gaya mun kai waye ya yi ka.
Mahaifiyata ta yi ni da mahaifina.
Mahaifiyarka ta yi ka?
Da mahaifina ba?
Idan haka ne kenan su ma suna da mahaifa wanda suka yi su.
Yes, su ma suna da kamfanin da ya yi su, yes.
Da mahaifinta da mahaifinsu ko?
Mahaifiyarsu da mahaifinsu, yes.
Su ma wa'yancan kenan suna da mahaifinsu da idan muka tafi har ƙarshe, wanda za mu tara a ƙarshe waye ya yi su?
Ba wanda ya yi su, su suka yi kawunan su, yanayi ya yi su, yanayi ya halicce su.
A'a. A'a, ai in haka zan tambaye ka yanayin waye ya yanayin.
Waye yanayi? Ba wanda ya yanayi. In ka san wanda ya yanayi sai ka faɗa mana.
Ai ka ce su mu ɗauka mu ƴan adam, mu iyayenmu ne suka yi mu, ba Allah ne yi mu ba, uwa da uba. To su na farkon ka ce yanayi ne isu, to su ma shi yanayin uwa da uba ne yi shi, shi yanayin waye ya yi shi?
Na ce maka ba wanda ya yanayi, in ka san wanda ya yanayi sai ka faɗa mana waye yanayi. Saboda ni abin da na yi imani ne mun fito daga nothing, kamar mu ba kowa ba ne ba, kuma ba za mu taɓa zama kowa ba, kuma za mu zama mu ba kowa ba ne.
To shikenan, tambaya ta biyu, ka ce duk abin da ba a ganin sa babu shi, wato babu Allah tunda iya ina. To shikenan, na yadda da kai cewa duk abin da ba a gani babu. Yanzu ina so ka nuna mana ina hankalinka yake, nuna mana shi.
Ka yi man bayani menene hankali farko, in na fahimci menene hankali sannan sai maka bayani ko ina da shi ko bana da shi. Menene hankali?
Yawwa, saboda ɗazu kana cewa na ji kana gaya wasu kafin na hawo cewa su daƙiƙai ne, ba su da basira. To kai da kake da basira ina so ka nuna min ina basira taka take. In baka nuna na ganta ba, to kaga ba ka da ita. Ka ce babu Ubangiji tunda ba a ganin sa, ina hankalinka yake? In baka nuna min hankalinka ba, kaga ba ka da shi. Iya ina.
Ta yanda za ka fahimci hakan shine daga lokacin da na yi magana, yanzu maganan nan da nake yi, idan na yi ta kunnen ka yakan recording, wato ya tura shi zuwa ga ƙwaƙwalwarka, sannan ƙwaƙwalwarka ta fassara maka me nake nufi. Daga lokacin da ka fahimci me ƙwaƙwalwata yake nufi, wannan ya fahimci kenan ka gane abin da nake faɗa.
Waye ya gaya maka cewa
Wannan shine zai tabbatar maka da hankali. Wannan shine zai tabbatar maka da fahimtar shine, wannan shine zai tabbatar maka da mutum ya gane abu ko bai gane ba, ko yana da abun nan ko bai da abun nan. Shi yasa mu dukan mu muke zuwa makaranta.
Idan kunne ya ji idan
Amma idan ka je makaranta, saurara ka ji, saurara ka ji.
To shikenan.
Idan ka je makaranta, kamar yadda in ka yi magana zan saurare ka, ko kuma kai ni in na yi magana ka saurare ni, amma ba lalle ba ne ba ka fahimce ni ko in fahimce ka. Wannan shi dalilin da zai sa kaga kowa ya je makaranta ya zauna yana sauraron malami, kuma abin da yake saurare shine yana so ya fahimci menene malamin yake faɗa. Amma kuma daga ƙarshe sai kaga kuma an je an dawo ɗin nan wani bai ci jarrabawar ba.
To ka ce idan na saurari magana daga gare ka, kunne na iya tura zuwa ƙwaƙwalwa.
Yes. Eh.
To ina so ka nuna min taka kwakwalwar, tunda ka ce duk abin da ba a gani babu shi, ina taka kwakwalwar take? Ni ina ganin baka da ita tunda ba na ganin ta.
Yanda mahaifiyata da mahaifina suka halicce ni, ba su yi min kwakwalwar nan ta yadda kamar zai fito waje ba ga, amma na tabbatar da akwai shi saboda na taba ganin sa.
A'a.
Ok, dama ana tabbatar da abin da babu duk da ba a ganin sa?
To ai dama sai an dama ai shine amfanin rayuwa din. Kafin kai abu ka tabbatar da amfaninsa, ba misali za ka yi ba. Ka tabbatar da amfaninsa kuma da kasancewar wanzuwarsa, shine za a iya fahimtar da cewa ka fahimci abu.
Ai ni ina ganin cewa baka da ƙwaƙwalwa ne saboda ba a ganin ta. Ka ce Allah ba a ganin sa, shi yasa babu shi. Sai na ce ba na ganin ƙwaƙwalwa baka da ita kai ma.
Ya aka yi ka san bana da ita?
Saboda ba na ganin ta. Ka ce Allah ba a ganin sa, shi yasa babu shi.
So yanzu idan bana da ƙwaƙwalwa, shi yasa ya tabbatar da cewa akwai Allah.
To
Kai kuma Allah ɗin nan baka iya ka nuna mutane yanzu kamar ni da bana da ƙwaƙwalwa. Ya? Wayar mutum nawa suka cutu da ya kasance bana da ƙwaƙwalwa?
Da ya kasance ba kai ƙwaƙwalwa?
Yes.
A'a, ba wanda ya cuta. Abin da nake musu shine babu ita saboda ba a ganin ta.
Ba wanda ya cutu ko ba haka ba? To da kuka gaya mutane akwai Allah, ba ku nuna mutane shi ba. Ka san dubunnan mutanen da ya cutar?
A'a, ba wanda ya cutu sai wanda bai yarda akwai Allah ba.
Ba wanda ya cutar. Muke da mataye aka kashe mazajen su, aka bar su da yara bakwai, suna ta yawo anguwa, suna tura 'ya'yansu yawon bara.
Akwai magana, ina zuwa, akwai magana da kai yanzu kafin na hau, ka ce
Nace kamfanin Allah ya kashe dubunnan mutane kuma bai iya ya biya su haraji ba. Suna ta yawo a warce akan hanya.
Bari in gaya mutane abin da ka faɗi, ba wannan ba. Kafin na hau na ji ka kana cewa wai kasancewar an ɗora mu cewa akwai Allah, akwai Ƙur'ani, yasa sai muka tsaya sai mun rayu bisa adalci, amma waɗanda suka zo suka yi mulkin mallaka, suka mallaki duniya ko suka yi arziki, sun yi kama karya ne bisa zalunci, bisa ba sai lallai an yi adalci ba.
Kuma Allah bai iya yi musu komai ba.
Ba sai
Yes.
Yawwa, kace, ina zuwa, kace ba lallai sai an yi adalci ba. To
Ban ce ba lallai sai an yi adalci ba fa.
To me kace? Maimaita sai a baka amsa.
Okay. Cewa ne ita wannan duniyar da kake gani, yanda ka san kura ne da zaki. Yanda ka san kamar daji ne da dabbobin daji a ciki. Wanda ya fi wani ƙarfi, saurara ka ji, saurara ka ji, wanda ya fi wani ƙarfi ya kama shi ya canye ko ya bautar da shi. Haka duniyar nan take. Domin da akwai Ubangiji wanda yake control ɗin duniyar nan, sannan yake tabbatar da adalci ga wanda aka zalunta da sauransu, da mutanen da aka zalunta kafin mu ko ma su waye, da Ubangiji ya hana su ƙarfin da za su ci gaba da yin zalunci ɗin nan. Amma in ka duba har yanzu ɗin nan, wa'anda ake tunanin sun yi zaluncin nan har yanzu suke riƙe da duniyar nan, su suke control ɗinta. Da kuma suka samu ƙarfin nan, sai kuma suka biyo da wasu hanyoyi na samun maslaha da sauƙi ta yadda ba sai an bi Ubangijin nan ba sannan duniya za ta zauna lafiya. Aka kawo dimokuraɗiyya, aka kawo dai ga sunan.